الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine karatunmu na 25 a cikin jeren giyar karatun wannan littafi na Sahihul Bukhari na al-Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Yau muna daren 28 ga watan Shawwal, hijira na da shekara 1446, daidai da 25 ga watan huɗu a lisahin su na miladiya suka ce yana da shekara 2025. Idan ba manta ba, muna dai cikin Kitabul Wudu. A wannan darasi na 25 za mu tashi babi na 22, babul wudu'i marratan marra, babin da yake nuna cewa ana iya yin arwalla a wanke gaɓoɓi so ɗaya ɗaya. Kamar yadda bayani ya gabata a baya cewa ita arwalla wanki na farko shine farilla. Idan dai ya zamanto wannan wanki na farko ya game gaba, ya wanke ta gaba ɗaya, to sai zamanto da wanki na biyu da wanki na uku wannan mustahabbi ne, amma farillar shine yi so ɗaya ɗaya. Idan mutum ya taƙaita da farillar, arwallar ta yi. Da haka in yayi so ɗaya ɗaya, arwallar ta inganta, sai dai ladar wanki na biyu da na uku ne ba zai samu ba. قال رحمه الله تعالى: حدثنا محمد بن يوسف. Imam al-Bukhari ya ce malamin su Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana Sufyan, ya ce malam Sufyan ibn Sa'id al-Thawri ya ba su labari. An Zaid ibn Aslam, daga Zaid dan Aslam, an Ata ibn Yasar, daga Ata dan Yasar, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara mishi yadda da shi da mahaifin shi. Annahu qala, cewa Abdullahi ibn Abbas yana cewa tawadda annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, annabi alaihi salatu wassalam yayi arwalla marratan marra, so ɗaya ɗaya. Kina wannan sai nuna cewa ya halatta mutum yayi arwalla so ɗaya ɗaya, sai dai wajibi ne lokacin da kake arwalla so ɗaya ɗaya ɗin nan ka kula da kyau a cikin wankin nan guda ɗaya, ya zamanto duk gabar da kake wankewa ka wanke ta tawonku ko ina ya samu ruwa. Idan ba haka ba, baka sauke farilla ba. Babi na 23, babul wudu'i marratayn marratayn, babin da yake nuna cewa ana yin arwalla sau biyu biyu. Mutum ya arwalla, gabobin da ake wankewa kowace ya wanke ta sau biyu biyu. قال حدثنا حسين بن عيسى. Imam al-Bukhari ya ce malamin su Husayn ibn Isa ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana Yunus ibn Muhammad, ya ce Yunus ibn Muhammad al-Baghdadi ya ba su labari. Qala, ya ce haddathana, a waɗansu nusakh ɗin qala akhbarana. Qala, ya ce haddathana Fulayh ibn Sulaiman, ya ce malam Fulayhu dan Sulaiman ya ba su labari. Ana Abdullahi ibn Abi Bakr ibn Amr ibn Hazm, daga Abdullahi dan Abubakar dan Amr dan Hazm. Ana Abbad ibn Tamim, daga Abbadu dan Tamim. Ana Abdullahi ibn Zaid, daga Abdullahi dan Zaid. Anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a marratayn marratayn, cewa annabi alaihi salatu wassalam yayi arwalla so biyu biyu. Wannan sai nuna halaccin mutum yayi arwalla ya taƙaita da wankewa so biyu biyu. Wankewa ta farko sai zamanto in ta ga mai gaɓoɓi an sauke farilla, wanki na biyu din sai ya zamanto an yi sunna kenan. Abdullahi ibn Zaid, shahararrun sahabbai da aka yi sani da Abdullahi ibn Zaid mutum guda biyu ne. Akwai Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbihi, sahibul adhani kenan, wanda wannan shi hadisin kiran sallah yake rawaitowa. In aka zo babin kiran sallah aka ce ana Abdullahi ibn Zaid, to ana nufin Abdullahi dan Zaid dan Abdu Rabbihi, saboda shine wanda ya yi mulkin kiran sallah kuma ya zo ya ba annabi alaihi salatu wassalam labari, da wannan ya zamanto an shar'anta yin kiran sallah. Na biyu shine Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini.
Wanda shi kuma galibi a babin arwalla ake rawaito hadisan shi. Kenan idan ka zo a babin arwalla ka gane Abdullahi ibn Zaid, kawai shi ne Ibn Asim, Abdullahi ibn Zaid ibn Asim Al-Mazini radiyallahu anhu. Babul wudu'i thalathan thalatha, babin da yake nuna cewa ana yin arwalla su uku uku. Babin da yake nuna cewa ana yin arwalla su uku uku, wannan kuma shi yake kamala da yawan lada. قال حدثنا عبد العزيز بن عبد الله الأويسي قال حدثني إبراهيم بن سعد، يتي إبراهيم ابن سعد يا باسو لاباري، عن ابن شهاب، دقا ابن شهاب محمد ابن مسلم ابن عبيد الله بن شهاب الزهري رحمه الله تعالى، أن عطاء ابن يزيد أخبره، شوى عطاء بن يزيد الليثي أخبره يا باشي لاباري، أن حمران مولى عثمان، شوى حمران بن عثمان أخبره يا باشي لاباري. Wannan isnadi dukkan su madaniyu ne, dukkan su mutanen Madina ne. Sannan a cikin shi akwai tabi'i guda uku. Tabi'i na farko Ibn Shihab az-Zuhri, tabi'i na biyu Ata ibn Yazid al-Laythi, tabi'i na uku Humran maula Uthman. To Humran maula Uthman ya baiwa Ata dan Yazid labari annahu ra'a Uthman ibn Affan, cewa ya ga Uthman ibn Affan radiyallahu anhu da'a bi ina'in, ya ce a kamai kwano ko kuma mazubi wanda adda ruwa, fa afraga ala kaffaihi, sai ya zuba ruwa akan tayin hannayen shi guda biyu, thalatha mirarin, har su uku, fa ghasalahuma, sai ya wanke su. Thumma bayan wannan ne adkhala yaminahu fil ina, ya shigar da hannun shi a cikin kwano. Kenan wannan ya nuna cewa kamar yadda malaman fiqh ke cewa in ka zo zaka yi arwalla, abin da zaka yi arwalla da shi in kana maftuhan, in ya zamanto a buɗe yake, to baka tsumbula hannunka kai tsaye, wanda ma zaka karkato da kwanan ne ko kwankwan ko mazubin, sai ka wanke hannuwanka so uku a waje ta kwana. Bayan ka yi da wannan, ka zo wajen kurkurar baki, summa bayan wannan ne sai ka shigar da hannunka na dama sai ka ɗebo ruwa. Shi da abin da Usman ya yi ana. Summa adkhala yaminahu, sannan shigar da hannun shi na dama fil ina'i, a cikin kwanan ruwan, fa madmada, da ya ɗebo ruwa sai ya kurkura baki. Al-madmada muka ce shine tahrikul ma'i fil fami, motsa ruwa a cikin baki, in kasa sai ka motsa sannan sai ka zubar. Wastan shaka, kuma ya shaka. Kenan ruwan nan da ya ɗebo su ya kasa gida biyu, ya kurkura baki da rabi ya zubda, sauran da suka rage da su ya shaƙa ruwa sannan sai ya hace. Thumma ghasala wajhahu thalathan, sannan sai ya wanke hannayen shi so uku, afwan, huskar shi, ya wanke huskar shi so uku. Wa yadayhi, kuma ya wanke hannayen shi biyu tun daga farkon su, wato daga 'yan yatsu, ha ilal mirfaqain, har zuwa gwiwar hannu, sukurwa kenan. Wato da ya zo wankewa wajen hannu sai ya faro daga 'yan yatsu, kamar yadda muka yi bayani a baya cewa ba daga wuyan hannu ake fara wankewa ba, a za a sake wankewa daga farkon 'yan yatsu har zuwa gwiwa. Ila ɗin nan abin da ya yi cancantar ka fassara ta da shi, shi da abin da malaman malikiya suke a kanta, a kan shi, cewa ana nuhin ma'al mirfaqain, ka wanke tare da gwiwar hannu. In ka wanke tare da gwiwar hannu ka tabbatar da ka gama farilla, amma in ka iso zuwa gwiwar hannun ka tsaya, ta yi to baka cike farillar ba. Wal ihtiyatu fil ibadat wajib, yin taka tsantsan da yin abin da zai sa ka samu natsuwa wajen cewa ka gama sauke haƙƙin wajibin ibadar da akan ka, wannan shine wajibinka. Thumma bayan wannan masaha bi ra'sihi, ya shafa makai shi. Shahar kai ɗiba guda ake yi a shafa makai, kamar yadda waɗansu hadisai na Abdullahi ibn Zaid ibn Asim suka nuna cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya jiƙa hannayen sai ya haɗe su, sai ya ja daga harkon goshin shi inda gashi ke wara, ya ja sai da ya tafi da su baya, sannan ya dawo da su. Kenan hannayen biyu ɗin ake haɗewa. Shi ma wannan zai nuna maka ƙwarewar malaman malikiya. Su suka zo a littafai cewa suke wa mashu jami'in ra'as, ka shahe kai gaba ɗaya. Gaba ɗayan nan da suke ce ma raddi ne suke yi da kuma tarjihi.
Raddi ga malaman da ke cewa wani sashe ake shafa na kai, saboda sun ratayu ga wamsahu bi ru'usikum. Suka ce wai ba'u ɗin nan littab'id ce, wai ka shafa wani sashe na kanka. Shi yasa wani ma zai zo ya ce in kai haka ka dawo ya isa, wai tunda wani sashe aka ce. To shi ne malaman Malikiya suka ce a ayar akan wa ta sauko? Akan Annabi alaihi salatu wasalam. To sai mu kalli fassarar aikin shi yayi arwalla. Abdullahi ibn Zaid ibn Asim sai yake cewa da Annabi ya zo ya haɗa hannayen shi biyu ne, ya shafa, ya tahi, ya dawo da su. Wannan sai nuna kan gaba ɗayan shi ake shahewa. An gane wannan? To sannan bayan gama shahar kan sai a haɗa da kunnuwa, dan daman kai tare da kunne yake, ba a raba su. Ruwan da ka shafa kai da su ka dawo, dan yin da ya rage shi zaka shafa ma kunnuwa din. Ka'idar al'udhunani min ar-ra's. Shi yasa Allah ma ce wamsahu bi ru'usikum, bai yi zancen kunnuwa ba saboda tare da kai suke. Sun bayan wannan ghasala rijlaihi, ya wanke kafafun shi guda biyu, thalatha mirarin, har so uku, ilal ka'bayn, zuwa idon sawu. Ya ake wanke kafa so uku? Shine zubawa uku. Zaka zuba ruwa karo na farko, sai ka wanke, sannan ka ƙara zuba karo na biyu, sai ka wanke, sai ka ƙara zuba karo na uku, sai ka wanke. Sai a ce ka wanke kafa so uku kenan. Thumma qal, sannan ne Uthman yake cewa qala Uthman qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man tawadda'a, wanda duk yayi arwalla, nahwa wudu'i hadha, kwatankwacin irin wannan arwallar da na yi, nahwa kwatankwaci. Al-Imam an-Nawawi a cikin Al-Minhaj sharhin Sahih Muslim yake cewa abin da yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce nahwa, dan ta yi ba za ka iya yin keke da keken 100% abin da ya ba, amma sai ka kwatanta kai koyi da shi. Thumma sannan salla raka'atayn, Annabi ya ce wanda irin wannan arwallar tawa ko kwatankwacin wannan arwallar tawa, sannan bayan wannan yayi sallar raka'a biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsa, mutum bai hira da ranshi a ciki ba, wato hankalinka bai tafi wani wuri ba, ka tattara shi akan sallah ne har ka gama sallah, ba kai hira da rayuwarka ba na abin da ya shafi duniya. To ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, za a gafarta ma abin da ya shuɗe na zunubanka, wato ƙananan zunuban da kai za a gafarta masu. Wa an Ibrahim, haka dai haware daga Ibrahim ibn Sa'ad da ya gabata, annahu qala, yake cewa qala Salih ibn Kaysan, ya ce malam Salih dan Kaysan yana cewa qala Ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri yana cewa walakin Urwatu, sai dai shi Urwa, yuhaddithu an Humran, yana rawaitowa wannan hadisin na Humran daga Humran, yana rawaito shi da salo da lafazin da ya sha bamban da lafazin da ya gabata a baya. Shi ne yake cewa falamma tawadda Uthman, lokacin da Uthman radiyallahu anhu ya arwalla, qala, sai Uthman ya ce ala uhaddithukum haditha, shin ba ku san in ba ku labarin wani hadisi? Ba ku san in ba ku labarin wani zance? Laula ayatun fi kitabi, laula ayatun, in ba dan wata aya da ta zo a Qur'ani ba, ma haddathtukumuhu, da ba zan gaya muku wannan hadisin ba. Shi ne ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, na ji Annabi alaihi salatu wassalam yaqulu, yana cewa la yatawadda'u rajulun, ba wani mutumin da zai yi arwalla, yuhsinu wudu'a, kuma ya kyautata arwallar shi, wa yusalli salata, sannan bayan wannan yayi sallah, illa ghufira lahu, face za a gafarta ma wannan mutumin ma bainahu wa bainas sala, abin da yake tsakanin shi da sallah, hatta yusalliyaha, har sai ya sallace ta. Wato idan kai sallah a yanzu, idan ka zo kai arwalla sai kai sallah, to za a gafarta ma abin da ya gabata na ainihin zunubanka a riwayar da ta gabata. A wannan riwayar kuma za a gafarta ma abin da yake tsakanin sallar da kai da sallah mai zuwa. An fahimta? Idan azhar ne kai kayi arwalla sai kai azhar, da la'asar ta zo sai kai la'asar, to abin da yake tsakanin azhar nan zuwa la'asar za a gafarta maka shi. Qala Urwatu, yake cewa al'ayatu, wannan ayar da Uthman yake nuhi cewa in ba dan ita ba da bai gaya mutane wannan hadisin ba, shi ne maganar Allah da yake cewa Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinat, wanda suke ɓoye abinda muka saukar na hujjojinmu da dalilai, wal huda, da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, bayan mun bayyanar da su ga mutane a cikin Alqur'ani, ulaika yal'anuhumullah, waɗannan su ne da Allah yake la'antar su, wa yal'anuhumul la'inuna, kuma duk masu tsinuwa su ma suna la'antar su. Wato Uthman ya karantar da wannan hadisi ne saboda gudun tsoron kada ya ɓoye ilimi. An fahimta? Saboda ɓoye ilimi yana daga cikin abun da asulin shi haramun ne a musulunci. Bab alistinthar fil wudu'i, babin da yake nuna hayace ruwa a cikin arwalla, hayace ruwa daga hanci bayan ka shaƙa. Zakarahu, ya ambaci wannan shaƙa ruwan, ya ambaci hayace ruwan. Zakarahu Uthman wa Abdullah ibn Zaid wa Ibn Abbas radiyallahu anhum. Dukkan waɗannan sahabbai sun ambaci hayace ruwa daga hanci a cikin arwalla anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabi alaihi salatu wassalam. To kaga wanda ya ce bai yi imani da hadisi ba, in ka shaƙa ruwa ba za ka ya ce ba, ka shaƙa su tahi, babu zancen dawowa, saboda ba kai imani da fassarar annabi ba, sai ka yi fassara taka ta 'yan ƙememe masu kankan ba da taurin kai. Saboda idan mutum ya ce kai ba za ka yi da hadisa annabi ba alaihi salatu wassalam, to addini za ka yi shi ne ala mizajik, yadda ta nuna ma kawai. Saboda ba mai fassara, kai ne mai makanka fassara. Duk wata fassara da za a yi sai ka ce a kai ba ka yadda da ita ba, ta kanka ka yadda da ita. To kuma a lokaci ɗaya in ka ce kai malami ne, ba ka yadda da fassara kowa, kuma kai ka zauna kana fassara ma mutane, kuma so kake su su ɗauka daga gare ka, bayan ka roshe duk fassarar da aka yi wa Ƙur'ani ta baya, ka ce duk ba daidai ba ne, ka ce duk hadisan ba daidai ba ne, amma kuma kai yanzu tafsirin kake, kuma so kake a karɓa. Kaga wannan ya yi kama da hauka. Eh, wannan ya yi kama da hauka. Shi yasa zaka ji duk lokacin da kake sauraron su masussuka, zaka yi tashin suna ta sussuka Qur'ani. Eh, dan ba fassara Qur'ani, sussuka ce ake ma Qur'ani, ba fassara Qur'ani ba ce. Daga cikin abubuwan da zaka ji da gare shi na jahilci, wata magana da a lokacin azumi musulmai suna ta ibada da ƙoƙarin neman daren Lailatul Qadri. Yace daren Lailatul Qadri ai ya huce, ce an riga ya wuce, shikenan. Kuma yana magana da me? Da yarda da kai. Shine matsalar jahili, zai zo ya sharara jahilci, kuma sai ka ji yana magana bisa kan yarda da nutsuwa, saboda ya sabu nafsahu ala shay, yana tsammanin cewa akan wani abu, ashe akan jahilci yake. Kuma da wace aya kawai hujja cewa daren Lailatul Qadr ya huce? Sai ce inna anzalnahu. Yanzu ga inna anzalnahu kan me take magana? Wannan ayar inna anzalnahu, Allah ya ce lalle mun saukar da shi fi Lailatul Qadr, a cikin daren Lailatul Qadr. Wato mu muka saukar da Qur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Yanzu a wannan ayar ina aka yi magana cewa Lailatul Qadr ta ƙare? To kun ga kullum abin da nake gaya muku kan masussuka kenan, cewa yakan ja nassi shi daga ɓangaren kanshi, sai ya ba nassin ma'ana daga kanshi, sai kuma ya rosa ma'anar, sai ya ce kuma nassin ya zo da ita. Kwata-kwata ayar ba ta yi magana kan wannan ba. Ayar tana magana ne kan me? Kan Qur'ani, cewa a daren Lailatul Qadri aka saukar da shi. An fahimta? Amma ayar ba ta yi magana cewa shi kenan daren Lailatul Qadri ya ƙare. In akwai abin da zaka ce ya ƙare, to da masu suka kamata ya ce Qur'ani a daren Lailatul Qadr aka saukar da shi gaba ɗaya, kuma daren ya huce. In ko yayi wannan fassara, to kuma Qur'ani zai ƙaryata shi, saboda Qur'ani ba gaba ɗaya aka saukar da shi ba. A saukowa zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam ta iso ga al'umma, ba saukarwa guda ɗaya aka yi ba. Shi yasa ika suka ce laula nuzila hadha alquran jumlatan wahida, me yasa ba saukar da Qur'anin ba gaba ɗaya a karo guda kowa ya huta? Kaga ba su ɗaya aka saukar da Qur'anin ba. Sannan da Allah yake cewa game da Lailatul Qadri, fiha yufraqu kullu amrin Hakim. Ku lura da ayan nan, fiha, a cikin daren Lailatul Qadr ne, yufraqu kullu amrin Hakim. Yufraqu fi'li ne mudari, wanda a ka'idar Larabci fi'li mudari'i yadullu ala al-istimrar, yana nuna ci gaban abu. Shi yasa Allah ya aiki da me?
Fi'li mudari'i dan ya nuna cikin daren Lailatul Qadri komai ake kaddara shi, wato kowace shekara abinda zai faru cikin daren Lailatul Qadri ake kaddara shi. Amma kaga Qur'anin ma da yake tunkaho da shi, shi karanta shi me bai fahimce shi ba. Abun tausayin kuma su ne jahilai. Mutum ba kai karatu ba, baka san Qur'ani ba, baka san sunna ba, ka zo ka sa irin waɗannan batattu a gaba kana sauraron su, su batar da kai, kana tsammanin ilimi suke koya ma, sai ka ji ka a kabari ana maka marrabuka kana shan kurki, za a kai ka jahannama. Saboda kwata-kwata ba ilimi ba ne. Masussuka ni na kasa fahimtar me yake ruɗuwar mutane game da masussuka. Ba ilimi cikin maganar shi ko kaɗan. Yanzu misali, kwanan baya a wani lokaci da ya wuce ya hito yake cewa ba hadisi wanda a cikin shi aka yi umarni aka ce kai azhar raka huɗu, kai la'asar raka huɗu, kai magariba raka uku, kai isha'i raka huɗu, kai asuba raka biyu. Yace ba hadisin da ya yi umarni da yin haka. Me yake so ya nuna ma? Sallolin nan da kake guda 10, rako'i 17 da kake yi, salloli guda biyar, kamar asali ba su zo a hadisi ba. Tunda kuma kai ka ce kana bin hadisi, kenan bai kamata ka yi tunda ba su zo a hadisi. Kaga wannan magana ce ta jahilci. Na daidai, hadisa Annabi alaihi salatu wasalam ya ake nufi da su? Hadisi wa duk abin da yake maganar Annabi ce alaihi salatu wassalam, ko kuma aikin Annabi alaihi salatu wassalam, ko abin da aka yi a gaban shi bai yi inkari ba, kai ko siffar shi ta halitta da siffar shi ta ɗabi'a, dukkan sun shiga cikin hadisai, kuma dukkan su ana koyo addini a cikinsu. To kenan abin da ya shahi babin addini, ko da Annabi bai gayi abu a magance ba, in ya yi shi a aikace to addini ne. Da haka jahilci ne ka zo ka ce abu kaza bai zo a magana ba. To tun da bai zo a magana, bai zo a aiki ba ne? In ya zo a aiki ya wadatar. Tunda ai akwai dokokin da Allah ya farillanta a Qur'ani, a dunkule ya bar su. Da aka ce wa qimus salata wa atuz zakata, ku tsayar da sallah, ku ba da zakka. To yanzu mun riga mun san cewa sallah farilla ce. To yaya za mu gane yadda ake sallah? Shine sai Annabi ya hau minbari ya gwada masa habbai alaihi salatu wassalam, ya nuna musu ga yadda ake sallah, sai kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah irin yadda ku ga nake sallah. In ya zo asuba a aikace yana musu raka'a biyu, kenan raka'a biyu za su yi. In ya zo azhar ya raka'a huɗu a aikace, haka za a yi raka'a huɗu a al'asar, raka'a uku a magariba, raka'a huɗu a isha'i. Waɗansu ya bayyana karatu, waɗansu ya ɓoye karatu, a aikace ana ganin yadda yake yi, shikenan. Sannan kuma sai ya zo yana magana game da cewa ai umarni game da rako'in bai zo da fi'ilul amri ba. Ta shi wannan wani sabon jahilci ne kuma. Me ya fi'ilul amri? Shine fi'ili na umarni. Shi abu yakan zama wajibi da siga wadda ake ce ma sigatul amri. Siga ta umarni kuma ba fi'ilul amri kadai ba ne, yana iya zamantowa fi'ilul amri, yana zamantowa fi'ili mudari'i wanda yake ɗauke da lamul amri, li yunfiqu du sa'atin min sa'atihi, yana iya zamantowa al-masdar an-na'ib an fa'ilihi fa darb ar-riqab, yana iya zamantowa ismu fi'l al-amri, alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Duk wannan zube yake a Qur'ani, amma ya riƙe fi'ilul amri kawai. To tunda fi'ilul amri kadai ka yadda da shi, kawo fi'ilul amri akan azumi a cikin Qur'ani. Duk Qur'ani bayan da Allah ya yi aiki da fi'ilul amri ya farillantar da azumin Ramadan, babu shi. Bayan da ya ce sumu da fi'ilul amri na jama'a, ko kuma su da fi'ili na mutum guda, ko su ma da fi'ili na mutum biyu, babu wannan. Gini kan wannan, in mun tayi akan aqidar masu suka kenan babu azumin Ramadana. Jahili ne, batar da mutane ne kawai yake. Tunda yanzu Allah ya jarrabe mu ga kafofin sadarwa ko ina, in kai magana za a halbata ko ina za ta shi. Mutum ya zo ya zauna ya cika kujera da jahilci, ita karan kanta fama take da shi, daga can kuma yake hurzo ma al'umma, kuma mutane sun ɗauka ilimi yake bayarwa. Babu listinthari fil wudu, babin da yake nuna hayace ruwa a cikin arwalla, hayace ruwa daga hanci kenan. Yace zakarahu Uthmanu wa Abdullah ibn Zaid wa Ibn Abbas an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce haddathana Abdan, ya ce mala Abdan Abdullah ibn Uthman kenan al-Marwazi ya ba su labari. Qala, ya ce akhbarana Abdullah, ya ce Abdullah ibn al-Mubarak Ya ba mu labari. Qala, yace akhbarana Yunus, yace Yunus ibn Yazid al-Aili ya gaya musu, an az-Zuhri, daga az-Zuhri, Abu Bakr Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri. Qala, yace akhbarani Abu Idris, yace Abu Idris ya bashi labari, wanda shine A'izullah ibn Abdullah, annahu, cewa shi ɗin nan, sami'a Aba Huraira, ya ji Abu Huraira ta yarwi anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yana mai rawaitowa daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu qal, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: man tawadda'a, wanda duk yayi arwalla, to falyastanthir, to ya hace ruwa, wato bayan ya shaƙa ruwa to ya hace su. Wa man istajmara, wanda duk yayi tsalki da dutse ko kuma abin da yake tsayawa matsayar dutse kamar kara ko abin da ya kama da wannan, to falyutir, yayi mara, wato yayi witiri, empire kenan. Babu listijmari witran, babin da yake nuna cewa in za ka yi tsalki da dutse za ka yi da witiri, za ka yi mara. Mara shine wanda ɗaya bai da aboki, kamar uku ko biyar misali. قال حدثنا عبد الله بن يوسف، yace Abdullahi ibn Yusuf at-Tinnisi ya ba su labari. Qala, yace akhbarana Malik, yace Malik ibn Anas, imamu darul hijra, ya ba su labari, an Abi Zinad, daga Abu Zinad wanda shine Abdullahi ibn Zakwan, an al-A'raj, daga al-A'raj Abdurrahman ibn Hurmuz, an Abi Huraira, daga Abu Huraira radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, cewa Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: idza tawadda'a ahadukum, idan ɗayan ku yana arwalla, falyaj'al fi anfihi, to ya sanya ruwa a cikin hancin shi. Falyaj'al fi anfihi, sai bai ambaci ruwan ba, li'annahu ma'lum, saboda abu ne wanda yake an san shi. Da me kake arwalla? Da ruwa. Sai aka ce to falyaj'al fi anfihi. A ka'idar Larabci, abinda da aka sani kana iya cire shi, ba sai ka ambace shi ba. Wa hazfu ma yu'lamu ja'izun, abinda yake sananne kana iya cire shi. Thumma, bayan wannan, liyastanthir, thumma liyanthur, sannan ya yace. Wa man istajmara, wanda ya aiki da dutsi wajen yin tsalki, falyutir, to ya witiri. Wa idza stayqadha ahadukum min nawmi, idan ɗayanku ya tashi daga barcin shi, daga kwana kenan, falyaghsil yadahu, to ya wanke hannun shi, qabla an yudkhilahuma fi wudu'ihi, qabla an yudkhilaha, kamin ya shigar da hannun nashi, fi wudu'ihi, a cikin ruwan tsalkin nan nashi, ruwan da za ya arwalla da su. Fa inna ahadakum, dan saboda ɗayan ku, la yadri, bai sani ba, aina batat yaduhu, ina hannun shi ya kwana. Wannan sai nuna cewa idan ka tashi da sahe za ka yi arwalla irin dashin nan na asuba, kamin ka tsoma hannunka cikin ruwan da za ka yi arwalla, to ya zama to ka fara wanke su so uku a waje ta kwana, saboda baka san hannunka ina ya kwana ba. Zai zamantowa ka saka shi a cikin najasa ko cikin wata ƙazamta, ko kuma wani abu ya haushi daga cikin ƙwari, wanda in ka sa shi a cikin ruwan cutar za ta sauka a cikin ruwan, daga ƙarshe dai ka ɗauki cuta. Alƙastallani a cikin sharhin shi game da wannan hadisi ya ga kissar wani mutum irin masu izgili ga hadisai, da aka ce fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, ɗayan ku bai san ina hannun shi ya kwana bai ce to ina hannun shi zai kwana in ba ga jikin shi ba, saboda izgili ga sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. To shi ne sai Allah ya jarrabe shi, ya shiga kwana, ko da ya tashi da sahe sai aka ga hannun shi cikin bayan shi. Fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu. Kaga wannan sai zamanto sakamako ne da mutanen da suke ma sunna izgili. Duk mutum wanda kaga baya da komai sai sukar sunnar Annabi alaihi salatu wassalam ko kuma hadisa Annabi alaihi salatu wassalam, ka shira ƙarshen shi ka gani. Tarihi ya hardace irin wannan masu yawa a kusa kusa. Doke irin su Abu Rayya. Na saba muku magana kan Abu Rayya a cikin karatun Bulugul Maram. Wani mutum ne hatsabibi wanda shi ba abin da yake sai sukar hadisai. Sannan kuma a cikin sahabbai ya dubi wanda yake kowa yawan riwayar hadisan, sai ya zamanto akan shi yake dira, shi ne Abu Huraira. Da ya zo mutuwa, har ya mutu yana kuwa yana kiran suna Abu Huraira. Wannan wanda suka halarci abin nan rishin lahiyar shi suka gani da bakinsu, suka hakaito wannan da isnadi ingantacce ta hanyar malaman da an san su. Wato abu ne wanda ba shi ta shi ta bane, sai ya zamanto ya samu sakamakon shi.
Da haka mutum ka kiyaye kanka daga sukar hadisa Annabi alaihi salatu wassalam, ba za ka yi ƙarshen ƙwarai ba. Saboda me? Sukar hadisa Annabi alaihi salatu wassalam sukar annabin ne da kanshi, saboda maganganun shi ne kake korewa. In Kala Kato zaka ji ko yan tatsire zaka ji sun ce a su ai dan ba su yarda ba cewa hadisan na annabi ne alaihi salatu wassalam, shi yasa suke sukar su. To tambayar ita ce, da wata hujja abba ku yarda ba? An fahimta? Sahabi mutumin kirki wanda ya karatu ga Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya ma ɗalibin shi cewa ya ji Annabi ya gai kaza alaihi salatu wassalam. Ɗalibin nan na sahabin nan mutumin kirki ne, ba a taɓa sanin shi da ƙarya ba, an yadda da shi addini, an yadda da shi a harda, shi ma ya naƙarto ma ɗaliban shi. Mutanen kirki amintattu sun ba da shaidu kan wannan duka. Kawai sai ka ce ƙarya suke, haka kawai sai ka ce baka yarda ba. A ce to ai wannan mutumin kirki ne kuma yana da harda, ka ce kawai baka yarda ba. Kaga wannan ƙememe ne, tunda ko a yanzu da muke magana ko wanda in ya baka labari baka saka karyata shi ba, saboda mutum ne wanda yake mai mutumin kirki ne mai gaskiya. To ballantana sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'i. Bayan wannan, Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala yake cewa babu ghaslir rijlain wala yamsahu ala alqadamain. Babin da yake magana game da ghaslin rijlain, wanke kafafu biyu, wala yamsahu ala alqadamain, mutum baka shafa ma kafafunka. Wato ya ga zo arwalla ba shafa ma kafa ake, wanke kafa ake. An fahimta? Saboda baka da hufi ko kuma baka da safa, haka kafar gayanta a tsirararta ita kadai, baka sa wani abu ba gare ta, kawai ka shafa samanta, to babu wannan a musulunci. An fahimci wannan? Wannan sai dai addini yan Shi'a. Su addini yan Shi'a shafa kafa suke yi, amma addinin musulunci wanke kafa ake yi. Wurin da ake shafa ma kafa a musulunci sai in ka sa hufi ko ka sa safa. Shi yasa Allah ya gayi a cikin Alkur'ani yake cewa wa arjulakum ilal ka'bayn, ku wanke ƙafafunku ilal ka'baini, zuwa idon ƙafafunku. Yaushe ake shafawa? Ɗaya ƙira'ar sai ta bayyanar da cewa wa arjulikum ilal ka'bayn, ku shafa ma ƙafafunku zuwa idawun sawu. Wannan ayar sai Annabi ya yi bayanin yaushe ake shafawa alaihi salatu wassalam. Shi ne sai a ga in Annabi ya yi arwalla sallallahu alaihi wasallam, in ya sa hufi, idan ya zo zai sabanta arwalla, to sai ya zamanto yana shafa saman hufi. Amma ba taɓa samu ba Annabi alaihi salatu wassalam baya sanye da hufi, baya sanye da safa, haka kawai dai ya shafa saman kafa, babu wannan. Qala haddathana Musa, Imam al-Bukhari ya ce Musa ibn Isma'il at-Tabuzaki Abu Salama ya ba su labari. Qala ya ce haddathana Abu Awana, ya ce malamin su Abu Awana Al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri ya ba su labari, an Abi Bishr, daga Abu Bishr wanda shine Ja'far ibn Abi Wahshiya al-Wasiti, an Yusuf ibn Mahak. Yusuf ibn Mahak ɗin nan, ha'un ɗin nan da huska biyu ake karanta ta. Zaka iya cewa Yusuf ibn Mahak ko kuma Yusuf ibn Mahik bi kasri al-ha'i wa fathiha. Daga Yusuf dan Mahak, ana Abdullah ibn Amr, daga Abdullah dan Amr dan As radiyallahu anhu annahu qala, yake cewa takhallafa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama anna fi safratin. Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya a baya tare da mu bayan muna cikin balaguro. Wato an hito daga Makka za a zo garin Madina, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya tsaya baya, sai ya sa sahabbai a gaba ya ce su tahi. Fa adrakana, daga baya sai Annabi alaihi salatu wassalam ya riski sahabbai, wa qad arhaqna al-asra. Duka a wajen ku bitanis yake ko arhaqana al-asr? Ha, qafun ɗin nan za a yi mata fatha, za a yi mata sukun. In aka sa mata sukun, ma'anar da za ta bayarwa daban. In an sa mata fatha, ma'anar da za ta bayarwa daban. An gane? Arhaqana al-asr, la'asar ta muna cunkoso, ta matse mu.
An fahimta? In ka samu kafin fataha kenan. Arhaqnal asra, mu muka matse la'asar din. An fahimta? Cikin biyun wanne ya dacewa ta ɓangaren ma'ana? Arhaqana al'asr, ha, la'asar din ta matse mu, saboda lokacin shi ke matse mu, ba mu ke matse shi ba. Ta ɓangaren ma'ana wannan ya yi kyau. Kaga wannan yana nuna maka me? Girman yaren Larabci. Sukunun ne fa, amma fa ma'anar za ta canza. A in ka ce barabana, ya dake mu. Barabna, mun dake su. Ma'anar ta canza, shikenan. Kaga Larabci kawai yake da wannan ko. Faja'alna natawaddau, sai muka fara muna ta arwalla saboda lokaci ya matse. Ana cikin wannan arwallan, wa namsahu ala arjulina, saboda gaugawa wadansu daga cikin mu suna shafa makahu, ba tsaya wanke kafafun ba. Fanada bi a'la sautihi, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya kira sahabbai da muryar shi mafi tashi sama, ya ce wailul lil aqabi minan nar, bona ya tabbata ga digadigan da ba a wankewa da kyau, bona ya tabbata gare su na wuta. Marrataini, qalaha marratayn, ya ga wannan magana ko dai so biyu, yana cewa wailul lil aqabi minan nar, aw thalathan, ko kuma so uku ya gai. Idan aka ce Annabi alaihi salatu wasallam ya ga abu marratayn, so biyu, aw thalathan, ko kuma so uku, a ka'idar malaman hadisi, in ka zo karanta hadisin zaka iya cewa fanada bi a'la sautihi wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar, wailul lil aqabi minan nar, shikenan ka'ida. Amma ko kuma ka ce wailul lil aqabi minan nar, sai ka ce qalaha marratayn aw thalathan, ba sai ka maimaita ba. Duk wanda kai a cikin salon guda biyu ya inganta a gurin malaman hadisi. To wannan sai nuna cewa kenan kaga ba a shafa makafa in dai ba akwai khuffi gare ta ba ko kuma safa, ita kadai ba a shafa mata. Babul madmadati fil wudu, babin da ke nuna cewa ana kurkura baki a cikin arwalla. Qala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya rawaito wannan daga Annabi alaihi salatu wassalam, wato ya faɗe shi shingina ma Annabi. Wa Abdullahi ibn Zaid, haka Abdullahi ibn Zaid, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dukan sun rawaito wannan daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala haddathana Abu al-Yaman, ya ce malam Abu al-Yaman al-Hakam ibn Nafi' ya ba su labari. Qala, ya ce akhbarana Shu'aib, ya ce Shu'aib ibn Abi Hamzata ya ba su labari, an az-Zuhri, daga az-Zuhri, Abu Bakar shine alkuniyar shi, Muhammad ibn Muslim sunan shi kenan. Qala, ya ce akhbarani Ata ibn Yazid, ya ce malam Ata dan Yazid ya ba su labari, an Humran, daga Humran maula Uthman, yantaccen bawan Uthman ibn Affan, annahu, cewa shi Humran, ra'a Uthman, ya ga Uthman dan Affan, da'a bi wudu'in, ya ce aka mai ruwa arwalla, fa afraga ala yadayhi, ya zuba akan hannayen shi guda biyu, min ina'ihi, daga wannan kwanan ko mazubin ruwan da aka kame, fa ghasalahu ma, ya wanke hannayen shi, thalatha marrat, so uku, thumma adkhala yaminahu, bayan wannan ne ya shigar da hannun shi na dama, fil wudu'i, a cikin kwanan arwallan da ke da ruwan kenan, thumma tamadmada, sannan ya kurkura bakin shi, wastan shaqa, ya shaƙa ruwa, wastanthara, ya ya ce, mahallu shahid din wastan shaqa. Thumma ghasala wajhahu, ya wanke fuskar shi, salasan, su uku, wa yadayhi, ya wanke hannayen shi biyu, ila mirfaqaini, zuwa gwiwar hannayen shi, salasan, su uku. Thumma masaha bi ra'sihi, sannan ya shafa makan shi. Thumma ghasala kulla rijlin, sai ya wanke kowace kafa, salasan, su uku. Kaga yanzu wannan lafazin ko ba shi ba ne lafazin da Bukhari ya koro a baya, wanda a cikin shi za mu samu wata sabuwar fa'ida. Can an ce ya wanke kafafu su uku, ta yiwu zaka iya fahimtar ya haɗa kafafun ya wanke su tare su uku. Wannan lafazin sai ya nuna summa ghasala kulla rijlin, kowace kafa ita kadai a daban ya wanke ta salasan, su uku. Thumma qala, sannan sai ya ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na ga Annabi alaihi salatu wassalam, yatawadda'u nahwa wudu'i hadha, yana arwalla irin kwatankwacin wannan arwallattawa. Wa qala, ya ce man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, wanda ya arwalla kwatankwacin irin arwallan nan tawa, wa salla rak'atayn, yayi sallar raka'a biyu, la yuhaddithu fihi ma nafsuhu, bai yi hira ba, bai yi zance da kanshi a ciki ba, ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbi, Allah zai gafarta mai abin da ya gabata na zunuban shi. Babu ghaslil aqab, babin da ke nuna cewa ana wanke digadigai, saboda yana daga cikin wuraren da idan baka yi taka tsantsan ba, wani lokaci ba za su wangu da kyau ba, da diddige da wannan babbar jijiyar wadda take saman diddige a bayan kafa, Musamman irin wanda zaka samu yana da garshi ko yana da hoso, to dole sai ya kula. Wa kana Ibn Sirina, Muhammad ibn Sirin, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya kasance yaghsilu mawdi'al khatami idza tawadda'a, yana wanke wurin zoben shi idan yana ruwalla. Wato yakan motsa zoben saboda ya wanke wurin, ruwa su kai gare. Yana idan mutum yana da zobe, malamai sukan ce halin shi ya kasu gida biyu. Idan zoben ka matsatse ne, ha, wanda in baka murza, in baka motsa shi ba, ruwa ba za su ratsa wurin ba, to dole wajibi ne ka motsa zoben. In kuma zoben sako-sako ne, bai matse ka ba, to wannan ba wajibi ne ka motsa shi, tunda ruwan na isa gare, sai dai a ce babi ne na mustahabbi. Haka malamai ke fassala, haka suke bayani kan matsalar dalla dalla. قال حدثنا ابن أبي إياس قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة، يتي مالا شعبة أبو بسطام، شعبة ابن الحجاج الواسطي، شعبة الخير كينا. قال يتي حدثنا محمد بن زياد، يتي محمد ابن زياد القرشي الجمحي المدني يا باسو لاباري. قال يتي سمعت أبا هريرة، يتي ناجي أبو هريرة رضي الله عنه وكان يمر بنا، أبو هريرة كما يا kasance yakan huce a gare mu, wannasu yatawadda'una min al-mithhara, mutane suna arwalla daga mazubin da aka yi tanadi domin yin tsalki. Kamar irin misali a ce wata roba ce ko wani bokiti ne wanda ana sa ruwa cikin mutane su rinka arwalla. Abu Hurairah kan biyo isko mutane suna arwalla. Qala, sai Abu Hurairah ce asbighul wudu'a, ce jama'a ku cika arwalla, ku yi ta da kyau. Fa inna Abal Qasim sallallahu alaihi wa sallam qala, saboda baban Qasim fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wailun, bana ya tabbata, lil aqabi minan nar, na diga ga digadigai na wuta wanda ba a wanke su da kyau a cikin arwalla. Kalmar wail tana nuna bala'i, shi yasa waɗansu malamai suka zo fassara sukan ce balbalin bala'i. Yawwa, dan ka fahimci abun ba na wasa ba ne ko. Waɗansu sukan ce asalin kalmar wail, suka ce wadin fi jahannam, wani kware ne da ke cikin wutar jahannama. Sai dai hadisin da'ifi ne wanda ya zo da wannan, bai inganta ba. Babu ghaslin rijlaini fil na'layn wala yamsahu ala na'layn, Imam al-Bukhari kenan. Babin da yake nuna ghaslin rijlain, idan mutum yana arwalla sai ya zamanto yana da takalmi, to zai wanke ƙafafun nashi fin na'laini, wanda suke cikin wannan takalmin. A mazhabar da Imam Bukhari yake a kanta, ba a shahi kan takalmi. An fahimci wannan? Shi yasa dan ma in ma baka fahimta da kyau ba, sai ya ƙara nana ta ce wala yamsahu ala na'laini, ba a shahi kan takalmi. Wato in ma abun bai hito ma sarari ba, yana so ya ce ba a shahi kan takalmi, in baka fahimci wannan ba, sai ya nanata ko kuma ya maimaita ko ya cikon bayani, ya ce wala yamsahu ala na'laini, ba a shahi kan takalmi. Shahi kan takalmi, akwai hadisi da ya zo a cikin Sunan Abi Dawud game da wannan, sai dai hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Amma akwai asar da ake rawaitowa daga waɗansu daga cikin sahabbai irin su Ali bin Abi Talib cewa yayi arwalla ya shawa saman takalmi. To me ake nufi da wannan asarin? Shi ne malamai ke tattauna. Waɗansu suka ce masaha bi ma'ana ghasala, saboda almashu yakan zo a larabci bi ma'ana alghasl, wankewa. Suka ce ma'ana Aliyu shi ma wankewa ne. Waɗansu suka ce a asalin ma'ana game da almasu shi ne shafawa, sai dai Aliyu radiyallahu anhu ya yi arwalla ne, sai ya zamanto yana da khuffi, kuma akan khuffin sai ya sa takalmi, da haka da ya shafa kan takalmin, takalmin tare da khuffi yake. An fahimci wannan ma'ana ta biyu kenan. Waɗansu malamai suka ce a takalmin ne su kadai, ba khuffi. Aka ce to in babu khuffi, ko da bai rihe idanun ijiyar ka, suka ce ko bai rihe ba, saboda suka ce asalin takalmi da aka sani su ne takalmin da zaka sa wanda suna da maɗauri da zaka sha ka tsuke, sai ya zamanto banyewar za ya zamantowa kamar akwai wani nau'i na nauyi a kai. Da haka in ka sa su kai arwalla, in ka zo yanzu kamar yadda huffi yake, su ma hukuncin za su ɗauka, sai ka shafa a kai. Magana mafi inganci a wannan babi shine kana shahi ne akan takalmi idan ya zamanto ka sa huffi ko ka sa safa, kamar yadda yanzu al'adar mu ake yi. Mutum zai sa kubuttai, ha, yakan fara sa shoshet wani lokaci ko To da kai arwalla sai ka sa shoshet, da ka sa shoshet ɗinka sai ka sa takalmi a kai. To shi kenan ya halatta kai shahi akan su tare. Dan ya juzu taba'an ma la yajuzu istiqlalan, kamar da yake ka'ida fiqhiyya ko usuliyya. An gane? Amma idan takalmin ne su kadai kuma ba su rihe ijiyar kafa ba, to ba a shahi kansu. Duk da don sukan ce ai da ya ruhe ijiyar kafa, kamar irin su Muhammad Nasiruddin Albani a fahimtar shi yake cewa da an ruhe ijiyar kafa to kuma ya tashi daga zama takalmi ya koma hufi. Dan anna'lu la yughatti al-ka'bayn, suka ce takalmi bai ruhe ijiyar kafa asuli. Ala kulli hal dai sahihiyar magana, takalmi su kadai ba a shahi a kansu, sai in kasa khuffi ko kasa shoshe daga baya kasa su kana aikin shahi a kansu. Wallahu a'lam. Na'am, ya sosai ma ku da mai kullun cikin sauƙi kuke sojawa ko? Sojawa kullun cikin sauƙi suke, wanda kullun kana cikin misali inda ba kana gida, kullun kana cikin balaguro, kullun cikin ƙasar kake kenan. Sannan kuma dama ya halatta a yi sallah da takalmi, ga kullun za ka yi sallah da takalminka, musamman ku wannan dogayen takalmin ai taso gidan sauƙi. Ko a abun nan kaga su dama sun rihe ijiyar ka, kawai sha za ka yi ka shafa, abu ne mai sauƙi. Shi yasa muke cewa ya dace, tunda yanzu a Niger an yarda da cewa musulmai sun yi kowa yawa kenan, yanzu an yarda ko sojawa musulmai sun yi yawa a ciki kenan. To ya kamata a ɗobo karatun musulunci a saka a cikin ilimin soja ɗin, saboda suna da alaƙa da shi sosai. Soja suna buƙatar babin ƙasaru, suna buƙatar babin salatul khawfi. Sai za ka ji an ce an isko soja suna sallah an halbe su, ya kai haka? In dai kuna wurin da misali bakin iyaka kuke, ko kun zo kuna dako ko ta kwana, ai in lokacin sallah ya babu zance a ce duk ku ɗunguma ku yi sallah, ba ku fahimci karatu ba kenan. A'a, saura za su yi sallah ne, saura za su yi gadi. An fahimta? To kaga wannan yanzu in ba kai ka je makaranta ka koya da kanka ba, sai zama to baka san hukuncin ba. Amma yana cikin program din formation din, sai zama to zaka samu ilimi. Haka babin kasaru, haka babin almasu alal khuffai, duk suna buƙatar waɗannan hukunce hukunci. Muna roƙo Allah ya kawo ranar da za a sa ɗin. Dan mu har yanzu ba mu koshi ba cewa musulunci shine musulmai suka hiya, mu har yanzu wannan bai ishe mu ba. A bai ishe mu ba. Sai radda muka ji aka ce ƙasan musulma ce, kuma constitution ɗin Qur'ani da sunna, sai mu ce to alhamdulillah. In ran nan ma muka mutu aiki ya ƙare, shikenan. To mu kwana akan wannan babi. Hada wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabi wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.